Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce, mallakar Ramlat Mai Dambu. Suna idar da sallah abinci ta nema, don har mazan sun dawo. Abinci ta nutsu ta ci a hankali, sannan ta miƙe ta fito gurinsu. Kallon su ta yi sosai tana murmushi, sannan ta ci gaba da cewa ba zan iya gane shi ba a cikin duhu, ga zafin da yake ratsa ilahirin jikina. Ko motsi na kasa yi saboda yadda yake min da hannun shi, saboda tsananin azaba har shiɗewa na yi. Sai da ya ga bana numfashi ya ƙyale ni bayan ya goga gaban shi a jikina. Ya so shiga ta ya ji ba zai iya ba, ya ƙyale ni ya bar gidan. A wulakance ya bar ni, babu tausayi a ran shi balle imani. A gidan su Abba kuwa ta mutuwa ake da haihuwar da momi ta yi. Sam sun manta da ni sai da Anti Sa'a suka zo ita da yarta da Ashraf ɗiban kayan momi da na bebi da ke ita ce a gaba. Tana shiga ta haske torch sai a kaina babu komai. Inna lillahi, saboda ruɗu kasa idar da sauran ta yi, ta ɗaka wasu Ashraf tsawa da su fita. Da sauri suka fita, kayana ta saka min sannan ta kira su suka ɗiba abin da suka zo ɗiba. Goya ni ta yi muka shiga motar da ta kawo su, kukan zuci take kawai. Muna isa gida ta ce su fita ta wuce da ni asibiti. Da ƙyar suka karɓe ni don sun ce sai an shigo da 'yan sanda, amma ta yi ta magiya suka karɓe ni. Nan suka wuce da ni wani ɗaki, duba ni suka yi ba su ga alamar shigar namiji jikina ba, amma sun lura da an saka min hannu. Magani suka rubuta min aka fito da ni don har a lokacin bana cikin hayyacina. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta ce a kwantar da ni zuwa gobe. Haka suka yi kuwa, sai da asuba na farka da kuka ina yarfe hannu. Rike ni ta yi ta ce ya isa, kar ki faɗa wa kowa kin ji. Zai daina miki zafi. Gyaɗa mata kai na yi, kiran wata nurse ta yi ta faɗa mata na tashi. Matar na zuwa ta sallame mu, gidan Anti Sa'a muka wuce, kwantar da ni ta yi ta sa ruwan zafi wanda ta haɗa da saiwar gabaruwa don tana da shi. Ta dafa min da alimin ta juye a babban bawo da ya yi daidai da na shiga. Ta ɗauko ni don har lokacin a wawware nake tafiya saboda zafin da gurin ke min. Saka ni ta yi na cire kayana sannan ta ce na shiga tunda na ji zafin ruwan. Na shiga ihu da yarfar da hannuna da ta ga zan ɓata mata lokaci, gashi tana son mu koma gidan rasuwa. Kama ni ta yi ta cusa ni a ruwan, ihu nake da kuka da ba ta haƙuri. Allah matar nan bata daina min gata ba sai da ruwan yayi sanyi, sai ajiyar zuciya nake saki. Wani ruwan ta kuma sa ni, shi ma na yi kuka kamar me. Da ruwan ya fara bin jikina, yatsuna biyu na saka a bakina saboda ina tsotsan yatsuna biyu. Ai kuwa bacci mai daɗi yayi gaba da ni. Tana zuwa ta fashe da kuka ganin yadda nake zufa gashi ina bacci. Ɗago ni ta yi na buɗe ido a firgice ta yi min sannan ta kai ni ɗakinta. Ranar a gidanta muka yi ni, tana son zuwa gidan mutuwa amma tana tsoron kar wani ya zo ya sake cutar da ni. Sai yamma ta shirya ni muka ɗauki hanyar gidan, ta tambaye ni ko na san wanda ya yi min haka, na girgiza mata ban san shi ba. Sumul nake tafiya saboda na ji ruwan zafi. Lokacin da muka isa gidan maza na ƙofar gida. Tun daga nesa ya zubo min ido ƙur a kaina, a hankali wani munafikin kuka ya saka ni. Da ke dama ina tsoron shi, kaina yayo aikuwa na fasa ihu kamar mahaukaciya. Da gudu na fada jikin Ashraf ina cusa kaina a jikin shi. Rungume ni yayi yana kuka, Baba Jimeta shi ma ya rungume mu baki ɗaya yana wani irin kuka. Janyo ni Baba Maccido yayi yana zub da ƙwalla, ya haɗa ni da ƙirjinsa ya kalle su cikin zub da ƙwalla ya ce, ba dan na je kabarin Muhammad ba da na ce bai mutu ba. Ina da Mariya za ta bar min Huda dan na maye mata gurbin Muhammad, ba zan so ta yi kukan maraici ba. Baba Ahmad ne ya zo ya ɗaga ni ya yi cikin gida da ni sabida Anti Sa'a ta shige tun ɗazu. Tunda na shige ɗakin kakata na ƙule can ƙuryar gado ban sake leƙowa waje ba. Dan gani nake kamar zai sake zuwa min. Shiru na yi ina tuna ƙamshin turaren shi iri ɗaya da wanda ya cutar da ni jiya. Tsoro ne ya kama ni ina cikin ruɗani, ai kuwa shine tunda duk lokacin da muka zo hutu ya sha matse ni idan aka ce na kai masa abinci. Tsoron shi ne ya sake samun mafakar siyasa a zuciyata. Bayan addu'ar bakwai aka tattara duk wani haƙƙin Abba wanda abokansa biyu da ƙanin shi suka tsaya a kai. Gidan gonar ma karɓarta suka yi a hannun Jafar, don haka kawai suke zargin shi. Dan kakanmu ya faɗa musu shi ya bar wa Allah ne kawai, amma jikin Abba babu alamar hatsari sai sara da suka.
Daga nan kowa ya sha jinin jikin shi, shine aka amshe gidan gonar a hannun shi da sunan kayan magada ne. Su huɗu suka haɗu suka tafi Sweden inda suka tattaro sauran kayan. Abin mamaki shine babu wanda Abba ya faɗa masa ya saka hannun jarin a bankunan ƙasar, sai da aka je nan suka shiga fidda masa haƙƙinsa. Zama suka yi aka shawara da a bar hannayen jarin kar a karɓo sabida ci gaba ne a gare mu. Nan aka ga kusan bankuna huɗu ya sa min na yaya banki biyu, sai wani bankin haɗin gwiwa na Saudiya ya sa na yaron da mama za ta haifa. A nan aka canja sunan zuwa Hafsa, sunan Gwaggo aka sa mata, mu kuma muna kiranta da Hidaya. Makarantar siyaya kuma suka ce za su ɗauki nauyin karatun shi don ba za su iya rabuwa da shi ba saboda ƙwazon shi. Ni ce momi ta ce na yi karatu a kusa da ita. Bayan sun dawo, Jafar ya yi ta kunnen shi ya ji ko akwai wani abu, babu wanda ya ce masa komai har aka yi 40. Sam na rage zaman cikin mutane, ni ɗaya nake zama, gashi na damu kaina da yawan tunanin abba na. Sam ko momi bana son na yi mata magana sai baby idan ya Asharaf ya tafi. Ni kuma aka nema min wata private school a nan Jimeta ina zuwa. A hankali mutuwar Abba ya zama tarihi, sai dai kullum na yi sallah ina saka shi a addu'a na. Sannu sannu har na gama aji shidan primary. A lokacin momi ta samu aiki a Futyola, aikin koyarwa. Muna cikin zaman mu sai ga wani tashin hankali, wai Jafar ya nemi auren momi, kuma da saka bakin babansa Abba aka nema masa auren, ranar Juma'a za a ɗaura. Shiru nai na ɗauke wuta, babu yadda muka iya, dole aka ɗaura auren. Lokacin ina gida ban fara makaranta ba. Ranar Asabar ya tare a gidanmu, abin dariya ma ban san yadda aka yi ba, ranar Sunday na ga sun fito. Shi da momi abinsu sai fara'a take, sabida baƙin ciki da kishin mahaifina ban san lokacin da na haɗa kayana na bar gidan ba. Zuwa gidan Baba Jimeta ina kuka, ko da ya tambaye ni lafiya ce masa nai ni boarding school nake so. Dariya yayi sannan, sabida kina son boarding school sai ya zama abin kuka ko? A sakarce na fara rigima da ke har zuwa lokacin Allah bai bashi haihuwa ba. Ƙuramin ido yayi tare da lumshewa yana murmushi. Muradai masu yawa suna ɗarsuwa a zuciyar shi, addu'a yake kullum Allah ya cika masa burin shi. Rike baki yayi ya ce, yaushe Hudalla za ta girma ta daina rigima ne, ko kin manta kina da ƙanwa ne? Ga mominki za ta sake haifa muku wasu ƙannan. Ai kuwa take na fasa masa kuka har sai da matar shi Umma muke kiranta da shi ta fito tana raba ihu. Miƙar da ni ta yi ta kai ni ɗaki na da ke gidan, wanda ya zuba min wasu irin tarkace na yara irinmu. Tana dawowa ta zauna kusa da shi tare da zuba masa ido. A hankali ta ce, why not ka fitar da abin da ke ranka ko za ka sa masa ida? Ni Huda ya ce a guna. Kai ne dai kake tunanin ƙin maida ta a matsayin matarka, tunda kana son ta zaka iya neman aurenta a ɗaura, sannan idan ta sai ka tsaya mata komai ka gani. Gyara kwanciya yayi tare da basarwa ba tare da ya ce komai ba. Buɗe idanun shi yayi sannan ya ce, Asma'u baki da kishi ne? Ina son Huda kan, amma kuma gaskiya bana tunanin zan iya aurenta saboda bana son tauye ta, yarinya ce ƙarama, shekara 11, yaushe ta girma da zan mallake ta? Ke yanzu kina tunani idan na aure ta tana gidana bata san matsayina ba, ala misali ta je ta hango wani namijin a waje, za mu ƙare ƙalau ne? Ni fa ina da zafin kishi akan abin da nake so, shi yasa na yi alƙawarin ba zan taɓa auren bazawara ba saboda kar na ga tsohon mijinta na bindige shi. Wallahi ban taɓa fahimtar maganar ba, dan na fito wanka kenan na tuna kayana na falon, ban ji komai ba dan ban yi tunanin da ni yake ba, sai gani na suka yi ina jan kayana da gani sai tawel. Kallo ɗaya ya yi min, dariya ya kama shi ganin yadda nake jan jakar sai dambe nake da tawel ɗin. Karɓa Umma ta yi ta kai min ɗaki. Tana dawowa ta same shi yana dariya, ita ma dariya ta yi tana tsokanar shi ta ce, kaga yar ƙwailarka kuwa sai damba take da tawel da kuma jakarta da alamun yaji ta yi. Murmushi kawai yayi yana girmama al'amarin saboda na kwashe wani wawa keken guri ne a zuciyar shi. Mugu ɗan masara da ya ga fitana har da bin sawuna zai je murje ni, sai Allah ya tseratar da ni daga kaidin shi. Tunda na ɓace masa ya dawo gida da baƙin ciki, nan ya huce akan momi da ta sha wuya a hannun shi jiya. Yau ma da safe haka da ya koma sai da ta fashe da kuka, ita ta gama gajiya wallahi, dan dole ya ƙyale ta saboda yana son cimma manufarsa, ba zai lalata shirinsa ba, amma ya ji daɗin kasancewarsa da ita saboda ko ba komai ai yana samun nutsuwar da bai taɓa samu ba a gare ta. Sati na biyu aka kammala min komai sai ma shirin tafiya. Baba Jimeta har gida ya je ya samu Momi ya faɗa mata inda Ya nema min, ta ce a'a, ya kai ni FGCC, kar ya nema min, ni ma na tashi cikin kowa, ni ma na tashi cikin kowa. Na private zan tashi da halina na daban ne, sabida yaran masu kuɗi ne zalla, can kuma akwai talakawa da marayu da yaran masu kuɗin ma. Zan tashi da iya mu'amala da kowa. Oho, ni dai ban damu ba, burina ya cika, na yi nisa da shaiɗani. Lokacin da ya ji labari masifa ya fara, dan an gan shi talaka shine za a nuna masa iko. Momi haƙuri ta bashi, ni dai am happy, zan yi nisa da Mrs. Gorilla, Allah sunan da na saka masa kenan. A gidan Baba Jimeta aka haɗa min komi, momi ma ta kawo min nata dan na ƙi gidanta. Kakata ma da aunties ɗina sun min komai. Sai murna nake. Daga nan aka ɗauke ni sai Bauchi, inda aka gama min komai na, sannan suka juyo Baba Jimeta da Momi da Hidaya sai Umma. Kuka na saka musu, ni zan bi su na fasa, saboda na ga yadda makarantar ke kamar wani forestry. Ai kuwa Baba Jimeta ya ce to ai ba dole ba ne, kwaso kayanki mu koma, ni ma bana makarantar. Akwatina na ja kuwa, ai Momi da Umma suka rufe ido suka shiga yi mini masifa akan ba mu isa ba, don wallahi Baba Jimeta da gaske yake. Ita Momi da ni take, ita kuma Umma da shi take. Da ƙyar suka raba mu suka tafi, ina ji ina gani. Ko da suka fita daga makarantar, kifa kanshi akan sitiyarin motar yayi. Momi bata san komai ba sai jin kukan Umma tai, ta gaza ɓoye damuwarta ta ce ai ban ce ina kishi da Huda ba, asali ma ni ce nake goyon bayan ka, amma yadda kake nuna mata wallahi zaka wahalar da ita. Ka barta ta san ciwon kanta, kar ka yi azarbaɓin ɗaura ta hanyar da ba zai ɓille mata ba. Daman Adam kana son Huda ne? Eh Mariya, ina son ta tun daga ranar da na zo ganin ta, Allah ya jarrabe ni da son ta. Ban yarda ina son ta ba sai rasuwar Muhammad, dan Allah kar ki ɗauki magana ta mara amfani. Shiru duk suka yi a motar har suka fara tafiya. Kwana suka yi a Gombe sannan suka ci gaba da tafiya. Ko da suka isa gida an sha rigima tsakanin Mrs. Gorilla da Momi. Wai bai yarda da tafiyar da Momi suka yi da Baba Jimeta ba, inda ta nemi masa bayani ya ki kula ta. Haka yasa ita ma ta fusata, nan ya rufe ta da duka. Kallonsa ta yi sannan ta kalli agogon falon, murmusawa ta yi sannan ta ce ikon Allah, lokaci ya tafi fa, ku duba har 4 saura, lalle mun sha zama, da alamu masu basir zai tashi idan ba a yi da gaske ba. Zan yi ƙoƙarin takaita muku dan na ga bakin Jan akwai magana. A'a, mu kan ki faɗa mana komai, kar ki takaita mana, za mu iya zaman sauraron ki daga nan har shekara guda, in ji Uncle Harun. To Huda, kallon shi duk suka yi, a hankali ya ce, to yanzu idan Adam Jimeta ya ce zai aure ki, a haka zaki amince kenan? Kin san mutumin shine ministan man fetur fa yanzu. Juyo ido ta yi sannan ta ɗago kafaɗarta tare da taɓe baki ta ce, ina ruwana da kuɗin shi, abin da raina ke so zan bashi, idan ya fi bajinta sai na share ka na auri abokin babana, idan kuma Abu Yazid ne all is fine. Sakin baki Faruk yayi yana kallanta, wato su mata dai a koyaushe suka fahimci sun nutse a zuciyarka to ka shiga uku, kamar ba yanzu ta gama kuka a jikin shi ba, yanzu kuma ta nuna za ta iya auren wani ba shi ba ma. Tabɗijan. Bayan sun idar da sallah har mazan sun sake dawowa, zama ta yi tana wasa da 'yan yatsunta, a cikin sanyin murya ta ce wannan abin da Jafar ya yi ya janyo rashin fahimta tsakanin shi da Momi, inda take goranta masa da lusarin namiji ne mai dukar mace, don har Abba ya rasu bai taɓa zungurinta ba balle duka. Rigima sosai wanda ya ja ta kore shi cikin dare, abin ya bashi mamaki yadda ta haukace masa, ba shi da zuciya, kin tafiya yayi yana ba ta haƙuri, amma ina ta juye ta zama Mariyar da aka sani da, wanda dama zama da salihin namiji mai haƙuri da juriya yasa ita ma ta ɗebo kaɗan daga halayyar shi ta yafa. Ko da suka tafi kuka na zauna na yi ta yi har wata tsohuwa ta zo ta ɗauki kayana da ni muka shige hostel. Ɗakuna ɗaya ɗaya ne kuma mutane huɗu ne a cikin ɗakunan. To a ɗakin mu haka ya kasance, na je na sami 'yan mata biyu, ɗaya Kirista ɗaya Musulma, amma Bayarabiya ce sai dai fara ce tas. Ɗago kai ta yi tana kallon Ajidda, ita ma murmushi ta yi kasantuwar ita ce Huda take magana a kanta. Sannan ta ci gaba da cewa ko da na yi sallama ita ce ta amsa, nan ta nuna min loka na saka kayana, sannan ta miƙa min hannunta ta ce Hauwa'u Abdul Fattah, amma za ki iya kira na da Ajidda. Murmushi na miƙa mata hannu na ce Hudallah Muhammad Bello, amma za ki iya kira na da Huda. Dariya ta yi tana cewa sai dai Hud. Girgiza mata kai na ce not Hud, sunan namiji ne. Nan dai hira ta ɓarke sosai, ni kaina mamakin sakewa na nake. Da dare yayi ta ce ba za ta ci abinci ba, tana da complex shi za ta sha, ba ta cin abinci mai nauyi saboda tana da ƙiba. Ni ma Golden Moon na haɗa muka sha muna hira. Washe gari da wuri muka tashi don tun 4:30 muka shiga layin ɗiban ruwan wanka da na alwala.
Sai kusan 5:30 muka bar gurin, daga nan muka shiga layin wanka. Mu dai bamu sami sallah ba sai 7 saura. Muka yi, sannan muka nufi gurin cin abinci. Ba laifi, abincin na da kyau sosai don kunun farar shinkafa da doya da kwai ne. Daga nan muka nufi ɗakunan mu, muka ɗauki bags ɗin mu, muka nufi class. Aka danna ƙararrawa muka nufi ajujuwan mu, nan ma ba laifi. Nan malamin English ya shigo. Ɗago kanta ta yi tana kallon Uncle Harun, yana zuwa ya fara tambayar mu sunayenmu. Jin sunana sai da ya ɗago ya juyo ya kalle ni. Suna miƙa min sunan, ni ko kula su ban yi ba. Muna cikin gabatar da kanmu ta shigo ajin tana rakuɓe-rakuɓe. Zan iya kiranta da zabiya saboda yanayin fatarta ya nuna haka, amma gefe ɗaya ba haka bane, cikakkiyar jinin buzaye ce cuɗe da jinin kanawa. Ja ce ma'abociyar kwarjini, kana kallanta za ka yi tsammanin jinin sarauta ce saboda tsabar muskilanci, amma ina, tsaban tsoron mutane ne kawai. Ko da ta shigo class, juyawa ya yi gare ta ya tambaye ta sunanta, sun kuyar da kanta ta yi ta ce Firdausa Aliyu mai lafiya. Nuna mata inda yake yayi, sannan ya gabatar mana da sunan shi. Daga nan ya shiga mana tambayoyi, muna bashi amsa har lokacin ya ƙare aka tashi break. Daga nan hostel muka koma, nan muka ga kayanta a gurin, muka nuna mata lokata. Ko kallon arziki ba mu samu ba, ita ɗaya kiristan, ganin musulmai har uku, ta sauya ɗakinta. Nan muka sake sosai, amma banda Firdausi, abin da na lura dukkan mu uku muna fama da damuwa, don kowace idan ta zauna zaka ga haka a fuskarta, amma ba za ta faɗa ba. A gurguje muka koma class inda malamai suka yi ta shigowa har aka tashi. Masallaci muka nufa muka yi sallah, daga nan muka je cin abinci. Da fadukar shinkafa da busasshen kifi aka yi, ni kuma bana cin kifi. Room muka dawo, na ciro dambun kaza na zauna na ci na kora da ruwa. Daga nan muka kwanta. Don 3 za mu je masallaci, ba za mu dawo ba sai 5:30. Akwai islamiyya har da hadda. Mun mai da hankalinmu sosai inda a Jidda abin da muka lura da Firdausi, ko taɓa ta kai za ta firgita, balle kuma ka yi mata tsawa, to babu shakka fitsari za ta sake a jiki. Mun ga zahiri ne lokacin da muka yi laifi senior suka tara mu za su dake mu, ganin yadda ta firgita tare da gigicewa sai da muka dara ana dukanta kuwa ta zube ta suma. Tun daga ranar muka yi alkawarin kare ta. A hankali ta saki jiki da mu, duk lokacin da aka zo dukan mu kare ta muke. Ita ko kuka sosai, dan mun fahimci tana son kuka fiye da komai, ko da kuwa abinci ne. Watan mu 2 mun zama gagararru a makaranta, duk inda aka leƙa mu ne first, amma karatu mu ne zakaran gwajin dafi, dan malaman mu har alfahari suke da mu. Ina ruwan yar duniya, na manta da wani can. Duk lokacin ziyara momi tana zuwa min na yi ta mata shirme da sakarci har su koma. Baba Jimeta kan nashi zuwan na daban ne, dan baya zuwa ranar ziyara. Idan ya zo da rikici muke rabuwa da shi. Idan ya bar makarantar ji yake kamar ya zauce, sai ya daina zuwa, sai dai ya yi min aiki. Ba zan manta ba, muna dab da zuwa hutu muka yi wa senior laifi, suka mana duka tun daga JS har zuwa SS1, kuma suka ba mu horo. Muna cikin wannan halin ya zo aka ce na je tsallen kwaɗo ne. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafana, ina shiga ofis ɗin principal, ina ganin shi na zube a gurin ina wani irin kuka. Ga shatin bulala a hannuna da fuska na. Tashin hankali na gani tsirararta akan fuskar shi, domin miƙewa ya jikin shi na rawa ya ce, "Lafiya Huda, waye ya miki haka?" Cikin kuka na ce, "Ai yan aji huɗu ne suka yi laifi, shine aka zane mu har da tsallen kwaɗo." Juya yayi ya zuba wa Prince ido, ita ma ai a tashin hankali ya hana ta magana. Take aka nemo malamai maza da mata suka je har hostel, aka samu suna nan suna azabtar da yaran jama'a. Dole aka yi assembly, ba a shirya ba. Nan aka duba yawan mu da aka yi wa horon, duk mun jigata, sai da aka ba mu hutun kwanaki 2. Nan Baba Jimeta ke ta bala'i, da ƙyar yayi haƙuri tare da yin kashedi a kanmu. To ai dole muka zama yaran ido. Wasu daga cikin malaman sun ji haushi na da Baba Jimeta, amma wasu sun yaba wa kulawar shi, su ma senior malamai suka zane su. Ban sanya aka yi wasu suka san waye ni ba, sai dai kawai na ga malamai suna kiyaye taɓa ni. Har muka yi hutu, ai gida muka dawo. A wannan dawowar na ga momi ta kwararrabe kamar tsohuwar mata. Gaza haƙuri na yi na shiga tambayar ta ciwo ta yi, ta koma kamar wacce ta shekara 100. Duke min baki ta yi, ba komai ya sa momi haka ba, sai dan yadda wancan banzan yake mu'amala da ita ne shi yasa ta ki faɗa min. Ni ma sharewa na yi na ci gaba da hutuna. Na kusan komawa makaranta Mrs. Gorilla ya zo mana. Kallon shi na yi na ci gaba da aikin da nake dan momi ta tafi aiki. Wucewa yayi sai gashi ya dawo, ban kula shi ba sai jin mutum na yi ya matse ni da bango. Abin shi ya tokare ni. Tsoro ya hana ni motsawa, na gaji da haka ina juyawa na bige abin da gudu na tafi ɗakina. Ai kuwa na mauje ɗan banza, na Yi gaba abuna. Sai ihu yake komawa ɗakin sa ya je ya kwaɓe yana kallonta ko ta ji ciwo. Tun daga ranar yana yunƙurin taɓa ni, ni kuwa nan nake hari na buge ta. Kallon su ta yi cikin jin kunya tare da ɗaga kafaɗarta ta ce, "Na yi laifi ne don na kare kaina?" Girgiza kai suka yi, sannan ta ci gaba da cewa, har na dawo makaranta ba ni da damuwa komai sai na wani malami da ya sako ni a gaba ni da ƙawayena da masifa duka, wai ya ga waye ya tsaya mana. Ranar da tsautsayi ya faɗa masa, Baba Ahmad ya zo shi da wani abokinsa tun a jami'a, Alhaji Sagir Tukur, darakta a ma'aikatar ilimi. Zuwan bazata baba ya je ofishinsa, shine suka taho tare dan ya ganni. Daga ofishin Prince aka turo na je, malamin nan ya ƙi dan ya tura mu rana ne wai mu kalli ranar, sai kuka muke. Sau uku ana aikawa yana cewa za mu zo. Ƙarshe shine suka zo da kansu. Hango ni Baba Ahmad yayi daga nesa kamar zai kifa, dan sauri ya zo ya ɗaga mu, ko gaban mu ba ma gani, ya maida mu inuwa. Ɗaga idanun shi yayi wanda suka yi mugun ja, ya ce, "Wani malami ne ya sa ku kallon rana?" Nuna masa ajin muka yi muna kuka. Daraktan ilimi yana kallon mu, tambayar Firdausi yayi ya ce, "Ya sunanki yar buzuwa?" Kanta a sunkuye ta ce, "Firdausi Aliyu Mai Lafiya." "Ke jikan ambasada Alasan Mai Lafiya ne?" Gyaɗa kai ta yi, shi ma jinjina kai yayi, sannan ya juya ga Ajidda ya ce, "Kefa?" "Hauwa'u Abdul Fattah Obayomi." Zaro ido yayi cike da mamaki, sannan ya ce, "Kakanki sarkin Kwara ne ko?" Sun kuyar da kai ta yi lokacin Prince ta iso tana jin abin da muke. Murmushi yayi ya ce, "Ku je class." A hankali muka shiga aji, su kuma suka shige ɗakin taron makaranta inda aka kira meeting na gaggawa. Duk malamai suka hallara. Nan ya fidda ID card ɗin shi, kowa ya san waye shi. A taƙaice ya ba su tarihin abba na, da ba don mutuwa ba ba zan taɓa yin karatu a Naija ba. Sannan ya shiga musu bayani akan Firdausu da Ajidda. Duk suka yi tsuru-tsuru saboda jin ko mu ɗin suwaye, tare da dakatar da malamin har na wata 6. Ai daga nan kowa ya shafa ma kansa lafiya, muka samu kanmu. A hankali rayuwar mu ke tafiya wasa-wasa har muka shiga aji huɗu. Tun wani zuwa na gida muna aji uku, wancan tsohon najadin ya nemi ya far min. Ban sake marmarin hutu a gidan momi ba, sai dai na ta bin dangi da iyayena. Muna shiga aji huɗu yaya ya zo hutu, don tun shekaru kusan 4 ya gama sakandare, yanzu yana jami'a ne. Sai gashi mun haɗu da shi. Tun da ya zo ya hana wancan tsohon banzan zuwa, ban san me yaya yake ba, kawai yana kawo min wasu takardu wai na ajiye masa. Ni kuma idan na ɗauka sai na kai gidan Baba Jimeta ina bawa Umma. Don haka na riga shi komawa makaranta, wanda tare muka zo da shi. Zai tafi na yi ta kuka, ji nake kamar mun rabu kenan. Haka ya tafi, don shi hutun wata 2 zai yi da alkawarin zai zo kafin ya tafi. Sati na 2 da dawowa ina kwance daga ni sai rigar bacci, jikina ya yi min nauyi, ko makarantar na ki zuwa, ga faduwar gaba. Firdausu na gani ta shigo taɓa ni tana goge fuskata ta ce, "Tashi, ana neman ki, zaki tafi gida." Ko da na miƙe uniform na saka muka yi gaba. Sannan tsohon banza na gani tare da wasu malamai suna min ta'aziyya, ban fahimce su ba. Aka bani hutun sati ɗaya, kaya na Firdausu ta sa min a mota ya ja muka tafi. Ko kallon inda yake ban yi ba har muka isa Gombe. A nan ya tsaya ya kira momi a waya wai motar mu ta lalace. Daga nan kuwa ƙarya ne kawai, wani hotel ya kama ya sa ni, dole na bi shi ciki da ke jikina a mace ne, ban iya masa musu ba har muka shiga ɗakin. Sallah na yi na zauna ina addu'a. Shigowa ya yi da abinci na ƙici. Ƙarshe da ya ga zan bashi ciwon kai, da ƙarfi ya shiga neman biyan buƙatar shi. Ni kuwa Allah ya bani sa'a na doki a barnan ya hantsila, na koma gefe ina huci na ce, "Sau dubu idan ka zo min haka zan maka, ka tashi ka maida ni inda ka ɗauko ni ko na tara maka mutane." Miƙewa ya yi tare da ƙwafa yana riƙe gurin da ke masa azabar zafi, ya saka kaya muka ɗauki hanya har Yola. Isan dare muka yi, gajiya ya sa na kwanta, ban tambayi waye ya rasu ba, sai da asuba nake tambayar momi. Wai yaya Ashraf ne aka samu gawar shi da ke ya je ƙauye gurin wani tsohon mutumin da ya yi gadin gidan gonar Abba a ranar da aka kashe, a ranar ya gudu, shine ya je fa aka dawo da gawan shi gida. Momi tana faɗa min ban gama ji ba na kurma ihu tare da zubewa a ƙasa sumammiya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mace.